Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta bayyana yadda za ta kashe kuɗaɗe a babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Kano za ta kafa hukumar kula da magungunan gargajiya a jihar. Hukumar tsaro ta DSS na shirin kama Sheikh Ahmad Gumi tare da wasu mutane da suke da alaƙa da Tukur Mamu. Mutum guda ya mutu yayin da wasu bakwai suka jikkata a sakamakon faɗowar wani gini a jihar Jigawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Asabar 20 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wuni lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta bayyana dalilan da yasa za ta kashe kuɗaɗe masu yawa a zaɓen shekarar 2023. Shugaban hukumar a Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida a jihar Legas. Ya ce daga cikin kayan aikin zaɓe akwai takardar kaɗa ƙuri'a da kuɗinta, wato da za a biya ma'aikatan da kuɗin da za a biya ma'aikatan zaɓe suna daga cikin manyan kuɗaɗen da za su wato ɗauki kaso mai yawa na kuɗin da hukumar za ta kashe a babban zaɓen. A jawabin da shugaban ya yi, ya ce hukumar ta yi tsarin bayar da kariya ga kayan aikin zaɓe wanda hakan zai tabbatar sun tsare kayan zaɓen 'yan Najeriya. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce duk da irin tsabar kuɗin da za a kashe a zaɓen shekarar 2023, hakan bai kai kuɗin da aka kashe a zaɓen ƙasashen Ghana da Kenya da Gini Bissau ba. A jawabinsa ya ce kasafin da aka ware wa hukumar a shekarar 2023 naira biliyan 304, wanda zai kuma wato wanda zai kama naira 4,500 akan kowanne mutum. Sannan hukumar za ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi miliyan 1.400 a zaɓen shugaban ƙasa da gwamna da za a yi a shekarar. A halin da ake ciki, hukumar na aikin da wato da ya dace kamar yadda doka ta tanada domin ganin an yi komai cikin tsari bisa doron doka. Gwamnatin jihar Kano za ta kafa hukumar kula da magungunan gargajiya a jihar. Mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna ne ya shaida haka. Ya ce gwamnatin za ta kafa hukumar ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. Gwamnan ya bayar da umarni ga wasu daga cikin 'yan majalisar zartarwa na jihar domin ganin an samar da tsarin kafa hukumar domin ci gaba. Wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin gwamnan Kano Hassan Musa Fage ya sanya wa hannu, sanarwar ta ce gwamnatin za ta yi hakan ne domin taƙaita amfani da magungunan gargajiya barkatai da kuma tsarawa. Gwamna Ganduje ya sake tabbatar da hakan wato ga daraktan hukumar kula da magungunan gargajiya ta ƙasa a Najeriya ƙarƙashin ma'aikatar lafiya Zainab Sharif, wadda suka kai wa gwamnan ziyara. Ta ce hukumar ta kai ziyarar ne tare da jaddada goyon bayanta wato ga gwamnatin Kano a dangane da tsarin samar da hukumar kula da magungunan gargajiya a jihar. Ministan Shari'a a Najeriya Abubakar Malami Sani ya yaba wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje wajen kawo ci gaba a ɓangaren shari'a. Malami ya bayyana jinjinar ga gwamna Ganduje yayin wata liyafar girmamawa da aka shirya masa da wasu manyan mukarrabai a ɓangaren lafiya wato shari'a a Najeriya. Ministan ya tabbatar da cewar gwamna Ganduje ya kawo gyara ga ci gaba mai yawa wanda ya zama abin koyi ga sauran gwamnoni. Sannan ya ce gwamna Ganduje ya taimaka wa gwamnatin tarayya wajen bin tsarin yaƙi da cin hanci da rashawa wanda hakan ya samar da gagarumar nasara. A wata sanarwa da Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, ya sanya wa hannu, sanarwar ta ce ministan ya yaba wa gwamna Ganduje ganin yadda ya samar da ayyukan ci gaba a gwamnatinsa wanda hakan ya sanya jihar Kano ta zamto a jerin gaba-gaba cikin jihohin Najeriya a ɓangaren ayyukan raya ƙasa. Yayin da yake nasa jawabin a taron liyafar da aka shirya a gidan gwamnatin Kano, gwamna Ganduje ya ce gwamnatinsa ta kafa wani kwamiti na musamman Wanda zai duba wato wanda zai dinga duba ɓangaren shari'a tare da kawo hanyoyi na ci gaba ta yadda za a ci gaba da kawo sauyi mai ma'ana a ɓangaren. Sannan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ɓangaren shari'a a jihar na yin gogayya da sauran ɓangaren shari'a na duniya tare da tafiya daidai da zamani. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da mataimakin shugaban ƙasa domin wakiltar ƙasar a taron binne sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta biyu. Farfesa Yemi Osinbajo zai halarci taron binne sarauniyar Ingila wanda za a yi a ranar Litinin. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasan zai gana da sakataren harkokin ƙasashen waje na Ingila James Cleverly. Mutane daban-daban daga ƙasashen duniya sun aike da wakilci na sarakuna, manyan shugabanni, ministoci da gwamnoni har ma da prime minister na ƙasashe daban-daban. Za a yi taron binne sarauniyar Ingila a ranar Litinin, taron da ya haɗa manyan shugabannin ƙasashen duniya. Tuni aka naɗa Sarki Charles wanda ya zamto magaji ga sarauniyar Ingila. Sarauniya Elizabeth ta mutu tana da shekaru 96 a duniya, kuma tuni aka naɗa magajinta wanda ya bayyana ci gaba da gudanar da mulkin ca wato cikin adalci. Alamu na nuni da cewar rundunar tsaron 'yan sandan farin kaya ta DSS na shirin kama Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ba da jimawa ba. Hakan ya biyo bayan wani bincike da hukumar ke gudanarwa bayan kama Tukur Mamu, malamin da yake shiga tsakanin gwamnati da 'yan bindigan da suka sace matafiya a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. Babban daraktan hukumar DSS Yusuf Magaji Bichi ya ce hukumar za ta ci gaba da wato za ta bibiyi dukkanin wasu alamu da ke nuni da alaƙa da 'yan bindiga tare da kama masu hannu a ciki. Sannan hukumar za ta tabbatar ta wanke dukkan shakku da take a kai na kowanne domin gudanar da bincike domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake ciki a ƙasar. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewar hukumar tsaro ta DSS tana zargin akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin Sheikh Ahmad Gumi da Tukur Mamu tare da wasu shaidu wanda take zargin akwai alaƙa da 'yan bindiga. Hukumar tsaro ta DSS ta samu sahalewa daga kotu na ci gaba da riƙe Tukur Mamu tsawon kwanaki 60 domin ci gaba da bincike a kansa. An kama Tukur Mamu tare da ƙaddamar da bincike a gidansa bayan zargin hannu da 'yan ta'adda, wanda hakan ya sanya hukumar ta ci gaba da riƙe shi tare da gudanar da bincike a kansa. Tukur Mamu ya shiga tsakanin gwamnati da 'yan bindiga har wasu da dama suka kuɓuta, sai dai har yanzu akwai wasu da wato daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan da ke hannun 'yan bindigan, wanda gwamnatin ta ce kama shi ba zai hana ta ci gaba da ƙoƙarin ganin ta kuɓutar da su ba. Mutane bakwai ne suka jikkata yayin da mutum guda ya rasa rayuwarsa a sakamakon rushewar wani gini a jihar Jigawa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Jigawa Lawal Shisu Adam shine ya tabbatar da hakan yau Asabar. Ya ce al'amarin ya faru da sanyin safiyar yau Asabar, kuma ba a kai ga gano dalilin wato rushewar ginin ba. Jami'an Ya musanta batun cewar mutane bakwai sun mutu, sai dai ya ce sun jikkata matuƙa kuma tuni aka kai su asibiti domin kula da lafiyarsu. Ginin da ya rushe a ƙaramar hukumar Birniwa ta jihar Jigawa. Marasa lafiyan an yi azamar kai su babban asibitin Birniwa domin ba su kulawar gaggawa. A wani labarin kuma, hukumar 'yan sandan jihar ta ceto mutane 10 da suka nutse a cikin wani kwale-kwale a jihar. Lawal Shisu Adam, mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ya bayyana faruwar hakan. Ya ce mutanen sun nufi ƙauyen Tafa daga Tage a ƙaramar hukumar Kafin Hausa ta jihar. Idan ba a manta ba, a damunar bana an samu kifewar jirgin ruwa da dama a jihar Jigawa. Kifewar jiragen wadda ta yi silar mutuwar wasu mutane da dama. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Tahir da Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.